أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu na wannan tasha ta Tilawa Online TV, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mana albarka cikin zuriyarmu da ‘ya'yanmu da iyalanmu da iyayenmu. Allah ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Ilahirin masu bibiyanmu, muna addu'a abubuwan da muke da buƙatu a wajen Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana. Abubuwan da muke tsoro, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kauda mana. Ya mana arziki duniya da lahira, ya shirya mana da zuriya. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi magunguna da abubuwan da muke faɗa, su yi haƙuri su riƙa kiranmu daga ƙarfe 1 na rana zuwa 11, mun ƙara ma yanzu, daga 11 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma. 11 na rana zuwa ƙarfe 4 na yamma agogon Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi. Za su kira mu a wannan lambar. Ga masu son za su sai magani, domin mun ce muna haɗawa abin da ya shafi sanyi, infection, da abin da ya shafi gyaran nono, da abin da ya shafi hawan jini da suga da anta. So duk wanda yake so yake da buƙata zai sai magani, wannan lambar da kuke gani ita za ku kira. Wannan lambar da nake maimaitawa ita za ku kira game da siyan magani. Wacce kuma ta baya ita ce ta neman ƙarin bayani. Allah shi datar da mu. Yau cikin iko Allah za mu yi bayani ne akan abin da ya shafi mu'amala wadda ta shafi zamantakewa ta aure tsakanin amarya farkon shiga ɗakinta. Yana da kyau iyaye ya zamanto sun karantar da 'ya'yansu irin mu'amalar da za su yi ta farko domin shiga ɗakin miji. A yayin da aka ce amarya yau ne ta shiga ɗakin miji, ranar farko, daren farko, su koyar da su, ku tsara musu ababen da ya kamata za su yi, domin wasu daga wannan daren farkon ake samun matsala. Illa dai ya zamanto ƙauna ta ƙara haɗuwa da samun nasara akan abin da aka yi, ko kuma tun daga nan za a yanke ƙaunar, domin ita wannan rana ta farko tana da mahimmanci a wajen amarya da ango gaba ɗaya. To ya zama wajibi iyaye, musamman iyaye mata, so ku yi ma 'ya'yanku wasu ɗan ƙwarya-ƙwaryan mitin da kuma wasu gargaɗi da kuma wasu karantarwa na yadda idan aka je ta yadda za a fuskanci wannan rana ta farko. Kowane namiji da yadda Allah yake halittarsa da ƙarfin sha'awarsa da kuma yanayin idan ya zamanto ita ce amarya ta farko, misali auren shi ne na farko, ko kuma a'a yana da iyali wasu, to shi ma akwai bambanci wajen yadda za a tafiyar da mu'amalar. Abin da nake nufi shine, wannan ya aure ki saurayi matashi ranar farko, mu'amalar da zai miki a ɗaki za ta sha bamban da wanda shi yana da mata biyu ko kuma yana da mace dama shi, ko kuma ma ya taɓa yin auren. A lura da wannan. Akwai karatu na musamman da ya kamata iyaye ku ɗora 'ya'yanku a kai, domin na gaya muku, wannan rana ta farko ita ce wata rana take zamantowa idan aka yi ba da horo a wannan rana, to wata tun daga wannan rana take ba mijinta horo ko mijinta yake ba ta horo wanda zai zamanto an ɗore a haka.
Wannan shine yake haifar da wani lokaci za ka ga mace za ta ce ita ba ma ta san meye sha'awa ba. In ya ga dama ya zo, in bai ga dama ba ma kar ya zo, ita ba ma ta, saboda an gina ta akan wani tsari wanda kuma wannan tsarin shi zai tafi da abin ga koko ita ta gina kanta akan wannan tsarin, wanda daga baya za ta zo tana son buƙatar shi ko mijin, saboda ta yi training ɗin shi na wani tsari, shi kuma ya riga ya tafi a haka bawan Allah, so ba zai a hakan nan yadda ta tsara mishi a haka zai tafi. Sai ka ga wani lokaci ana cutuwa, ba a samun biyan buƙatar juna. Wannan karatu ne mai tsawon gaske, ba a nan zan muku shi ba, amma masana abin suna nan ana nan ana ta faɗakarwa. So idan ya kama a yi shi a nan ɗin za a yi shi, amma wannan shimfiɗa ce muke yi domin ta yaya ya kamata a kusanci juna a ranar farko. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana shine, a duk lokacin da ya zamanto za ku zan kewa iyalanku, to a tura ɗan saƙo. Sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, wannan abu na kunya ya za a yi kuma an tura ɗan saƙo? Ya ce, a'a, abin da nake nufi shine sai an yi wasu wasanni na motsa sha'awa da sumbace-sumbace da kaza da kaza, wanda kowane namiji akwai inda idan an taɓa a jikin shi sha'awar shi za ta tashi. Kowace mace akwai idan da inda aka taɓa ta ta inda sha'awarta za ta tashi. Wata idan ka sumbance ta sha'awarta za ta tashi. Wata za ka taɓa ƙirjinta sha'awarta za ta tashi. Wata za ka taɓa bayanta sha'awarta za ta tashi. Wata za ka riƙe ɗan yatsanta sha'awarta za ta tashi. Kowace da yadda abin nan ɗin yake zuwa. To saboda haka ya zama wajibi ya zamanto kowa wannan dare na farko ka san shin yaya matarka take, ke ma ki san yaya mijinki yake. To idan aka yi haka za a samu natija. So idan aka zamanto ke kin san yadda mijinki duk inda kika taɓa sha'awa tashi take tashi, to kin gama daga wannan ranar farko. Sannan kai ma idan ka taɓa matarka tun ranar farko, daga kwanciyarku kana taɓa jikinta ka san ta inda idan an taɓa ta sha'awarta za ta tashi. Wannan shine ɗan saƙo. To wannan shine yake da mu'amala, yake da matuƙar muhimmanci mace ta sani, namiji ya sani. Yadda idan tafiya ta tafi, so za ka ga an samu abin da ake so. Abu na gaba, ya zamanto ba a shigan mata da garaje ba. Menene ba a shigan mata da garaje ba? Ya zamanto in bacin an yi wannan wasan, za ku daure ku yi wannan wasan kamar na tsawon minti 15, domin sabuwa ce, kai ma sabo ne musamman. To wannan wasan da zai sa za ku yi shine zai sa ƙwayoyin sha'awarku gaba ɗaya su narke. Ƙwayoyin sha'awarku su narke. Ni'imar da take jikin ƴa mace ta narke, ta jiƙe. Kai ma kuma a lokacin duk wani ƙarfi da ake so ɗa namiji ka riga ka gama tattara shi. To idan aka zo wannan yanayin, masana wa'anda suka ƙware wajen harkar likitanci da lafiyar al'umma suka ce idan za ka kwanta da iyalinka, to ya zamanto tana ƙasa kana sama. To idan ya zamanto sabuwa ce, amarya ce, to ta yaya za ka kusance ta ta yadda ba za a samu ɓarna, ma'ana ya zamanto idan ba a zo a ce a jini ya hita da sauransu. To a hankali ne ya kamata ka kusanci iyalinka, na yadda masana suka ce za ka tafiyar da ai gabanka a gabanta kaɗan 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 kaɗan. Ita ma a lokacin za ta ji zafi. To amma idan ta ji zafi, idan ta ji zafi, a hankali a hankali za ka riƙa tafiyar da gabanka, kana tafiyar da gabanka, kana tattaɓa wannan gurare da ka san sha'awar tana shashshakewa tana motsawa. To lokacin da kake taɓa inda sha'awar take shashshakewa take motsawa, nan kuma kana tafiyar da gabanka, to za ta ji sauƙin zafin. To idan ka ci gaba da taɓa inda ka san sha'awar ta take ƙara haɓaka, to har gaban naka zai shige cikin gabanta ba tare ma da ta sani ba. Ba tare da ta sani ba. To idan aka yi haka, Sai kaga an samu abin da ake so. Haka zalika idan ke ma mace ce wadda ya zamanto kin taɓa aure misali, to kin san wannan system ɗin. Idan namiji ya zo wanda shi kuma bai taɓa aure ba, ke kin taɓa aure shi bai taɓa ba, to haka shi ma za ki tarbiyyantar da shi yanayin yadda zai kwanta da ke. Idan kika tarbiyyantar da shi a haka, to a haka zai tashi. Shi yasa ba a son ya zamanto an gina kwanciya wadda ba a halatta ba kuma wadda addini bai yarda da ita ba. To idan ya zamanto ka koya ma iyalinka irin wannan kwanciya, to ko min daren daɗewa idan ba ka yi wannan kwanciya da ita haka ba, ba za ta gamsu ba. Haka ke ma in kika koya mishi idan ba irin wannan kwanciya, in ka saba sai ta hau kanka, to dole fa sai ta hau kanka za ta biya buƙatarta. In ka saba sai kaza kaza duk wani nau'i wani salo, to a dai riƙe salon da shari'a bata hana ba, shine musamman mace ta hau kan namiji. So sai ki karantar da shi. So idan aka samu irin wannan, to za ka ga aure ya daɗe ba a samu matsala ba. Kuma sannan kowa ya san mataɓar kowa. Kowa ya san irin yadda kowa in an taɓa shi sha'awar shi za ta miƙe. Amma a ce kina da miji baki san inda ma sha'awar shi take ba, shi ma bai san inda kuma zama ake na aure. Za mu ci gaba da kawo muku wannan shimfiɗa ce wadda nan gaba za mu kawo muku insha Allahu yadda budurwa wadda ba taɓa aure ba ga yadda ya kamata ta kwanta da namijinta, haka saurayi, haka bazawara, haka bazawari, duka ana yin wannan ne dai gaba ɗaya domin a samu dace da auren ya zamanto ya karɓu kuma an ci nasara, ba wai a ce an rabu ba. Don da yawa akwai wadda namijin ya ƙwari matar, ba za a gane haka ba saboda rashin sanin a ɗan adamtaka na aure. Akwai wanda da ganin shi, ni yanzu in na ga macen da na fi ƙarfinta misali na sani, macen da ta fi ƙarfina na sani, ni dogo ne misali ina da ƙiba, ita kuma doguwa ce tana da ƙiba, a'a gajera ce ba ta da ƙiba, a'a tana da jiki ba ta da ƙiba. Kowanne yana nan a karance, abu ne a karance. To amma da yake ba mu da ilimin hakan, to za ka iya aurowa tafi ƙarfinka, za ki iya aurowa ya fi ƙarfinki. To amma idan kuka tsara ma kanku tun lokacin daren farko, to za ku samu sauƙin al'amarin. Wannan shine muke magana a kai. Saɓanin irin abin da ake yi yanzu, ai auren ba jin daɗi ba kuma kwanciyar hankali. Wannan abin da muke nufi kenan. To za ka shiga matarka a hankali a hankali har ni'imarta ta sauko kuma har buƙatarta ta biya. Kai ma kuma za ka ci gaba da yi a hankali a hankali har ni'imarka ta taso har buƙatarka ta biya. Wannan shine ƙa'ida da muke so mu gaya muku. Insha Allahu rabbi wannan ƙa'idan mun fara kenan daga yanzu. Za mu wannan shine kashi na farko. Za mu ci gaba da kawo muku kashi na biyu, kashi na uku ta yadda za a gyara wannan mu'amala. Da fatar kar a manta da subscribe da sharing da comment. Kuma idan ka ji saƙon, kika ji saƙon, ku tura ma 'yan uwanku musamman iyaye mata ta yadda darasin zai shige su, domin su ne ya kamata su ba ku wannan darasi ba mu ba. To amma shi addinin musulunci abu ne mai faɗi. To Allah Ubangiji ya datar da mu, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya shirya mana zuriyarmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.